Kashim Shettima ya fasa zuwa Amurka. Bankin CBN ya sa sabon harajin tura kuɗi ta intanet. Gwamnatin Kano za ta fara ƙididdige yawan matattun da ake binnewa. A ƙasashen ƙetare, Vladimir Putin ya yi rantsuwar yin wa'adin mulki na biyar. Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Barka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya soke shirinsa na zuwa ƙasar Amurka don halartar taron ƙolin kasuwancin Amurka da na Afirka na shekarar nan ta 2024 a birnin Dallas na jihar Texas. Babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Stanley Nkwocha, ne ya bayyana haka a ranar Litinin, inda ya ƙara da cewa yanzu ministan harkokin waje, Ambasada Yusuf Tuggar, zai wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a taron ƙolin na Dallas. Nkwocha ya bayyana cewa an soke tafiyar da Kashim Shettima ya shirya yi ne bayan an gano cewa jirginsa ya samu matsala, daga bisani kuma masu kula da jirgin saman suka ba da shawarar fasa tafiyar. Gwamnatin Kano ta samar da kundin yin rijistar adadin matattun da ake binnewa a maƙabartun jihar. Kwamishinan Lafiya, Dr. Labaran Abubakar Yusuf ne ya tabbatar da ɗaukar matakin yayin taron makon allurar rigakafi a Afirka a ƙaramar hukumar Kura. Wata kafar yaɗa labarai ta wallafa cewa kwamishinan ya ce ɗaukar matakin zai taimaka ƙwarai wajen tantance ainihin adadin waɗanda ake binnewa a maƙabartun. Ya ce wannan na cikin hanyoyin da gwamnati ta ɓullo da su wajen magance labaran ƙarya game da yawaitar mace-mace a jihar Kano kamar yadda suke ji. Ya ce wasu labaran ba gaskiya ba ne, har ya ba da misali da ƙauyen Gundutse da ke Kura, inda aka rawaito cewa akalla mutane 40 sun rasa rayukansu sanadiyar ɓullar wata baƙuwar cuta. Ƙungiyar Sawaba Initiative for Humanitarian Development ta gudanar da taronta na farko a jihar Kano domin tattauna hanyoyin da za a magance cin hanci da rashawa tsakanin shugabanni. Ƙungiyar ta jaddada cewa cin hanci da rashawa wani lamari ne da ka iya zama barazana ga makomar Najeriya matuƙar ba a kai ga taka masa birki ba. Shugaban ƙungiyar reshen Kano, Kwamar Tasi'u Tarauni, ya ce ƙungiyar tana da rassa a sassan jihohin Najeriya. Sannan kuma za a gudanar da taro makamancin wannan a jihohin don tabbatar da samun raguwar cin hanci da rashawa tsakanin al'ummar ƙasar. Taron ya samu halartar shugaban hukumar karɓar ƙorafi da yaƙi da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, da shugaban hukumar EFCC mai kula da shiyar Kano da Jigawa, sai kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da wakilin kwamishinan 'yan sanda na Kano da kuma makamantansu. Babban Bankin Najeriya CBN ya bayar da umarni ga bankuna su fara karɓar harajin 5% a kan kuɗin da aka tura ta intanet. Babban bankin ne sanar da hakan a ranar Litinin, inda ya buƙaci duka bankunan kasuwanci da waɗanda ba sa karɓar kuɗin ruwa da ƙananan bankuna da ake mu'amala da su ta waya su bi wannan umarni. Sanarwar ta ce za a riƙa tara wasu harajin ne. Sanarwar ta ce za a tara wannan harajin ne a wani asusu na musamman mai suna National Cyber Security Fund, wanda ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro zai kula da shi. Babban bankin ya ce wannan doka za ta fara aiki nan da makonni 2. A cikin wata sanarwar an yi bayanin cewa wanda ya tura kuɗin za a cire wa harajin, sannan bankin ya tura shi zuwa asusun. Sannan kuma wanda aka cire wa harajin zai ga bayanin fitar kuɗi daga bankinsa da sunan Cyber Security Levy. Haka kuma akwai waɗanda bankin ya keɓe ba za su biya harajin ba. Daga cikinsu akwai masu biyan bashi da masu tura kuɗin cikin asusun suna ajiya, sai kuma masu tura kuɗi tsakanin masu amfani da banki ɗaya. Duba da yanayin matsin tattalin arziki da ake ciki, ko yaya almajirai kuma? Ko a cikin wane irin halin rayuwa suke ciki a yanzu? Ganin cewa ba kasafai almajirai ke samun sadaka ba tare da sun yi wani aikin ba, anya kuwa suna samun abin sakawa a bakin salati a wannan lokaci da kowa ta kansa yake yi? Hauwa Umar Tela ta duba mana wannan batu kuma ta tattauna da wasu almajiran da suka bayyana halin da suke ciki.
Akan haka ne muka tattauna da wasu almajirai wanda suka bayyana mana halin da suke ciki.
Eh, muna samu amma ba sosai ba. Eh, mun yi aiki.
Aiki wane iri?
Ɗiban ruwa.
Sannan za a baku abincin?
Eh. A ba mu samu kamar da saboda halin rayuwa.
Shin ko akwai wani shiri da gwamnati ta yi don tallafa musu? Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsangaya, Malam Gwani Musa Falaki, ya amsa mana wannan tambaya.
Insha Allahu Rabbi waɗannan yara za su fara karatu, wanda kuma an tabbatar da cewa dukkaninsu 'yan tsangaya ne. Maimakon yaro ya gama karatun tsangaya ya kuma zama ba shi da wani abu da zai yi, to shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samar da wannan tsarin. Sannan a yanzu hakan nan akwai tsari na ainihin taimakawa su waɗannan yara almajirai da abubuwan wanki, sakamakon wato ciyarwa da muka yi santoci guda takwas da muka sa tsangayu a tsangaya guda takwas muka sa a cikin santoci da aka ciyar da azumi. To gaskiya wajen zuwa monitoring duba waɗannan tsangayu mun ga irin halin da yaran na almajirai suke ciki na rashin tsafta da rashin wanka da sauran abubuwa. To a yanzu haka akwai tanadi na sabulun wanka da omon wanki da abubuwan aski da komai, wanda shi ma yana nan akan layi, wanda za mu taimaka wasu daga cikin manya-manyan tsangayu da suke jihar Kano.
Daga ƙarshe ya yi kira ga mawadata da Allah ya hore musu su daure su riƙa taimakawa almajirai, domin wanda ka bayar shine naka. Hawa Umar Tela, labaran Muhasa.
Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce wanzuwar 'yan majalisar dokokin jihar ya ta'allaka ne ga amincewarsa ko akasin haka. Fubara ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin karɓar baƙuncin shugabannin siyasa da na gargajiya daga jihar a gidan gwamnati. Gwamnan Rivers ya ce babu mambobi a majalisar jihar, yana mai cewa ya yanke shawarar ɗaga musu ƙafa saboda yarjejeniyar zaman lafiya da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar. Fubara ya ce ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya ne bisa fahimtar cewa akwai alaƙa tsakaninsa da 'yan majalisar dokokin jihar. Gwamnan Rivers ya ce ya kawar da kai a rikicin siyasar da ya baibaye jihar duk da ƙarfin da yake da shi, inda ya ce ɗayan ɓangaren bai nuna hakan ba. Ya koka da cewa kullum magoya bayansa na fuskantar barazana da kai hare-hare a jihar. Tsadar rayuwa da kuma tashin farashin man fetur gami da tsadar ababen hawa na ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali da kuma hana wasu fita zuwa wuraren sana'a ko kuma aiki saboda tsadar ababen hawa, musamman keke napep. Abokiyar aikinmu Zainab M. Ilyas ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Mutane da dama na kokawa sakamakon tsadar abin hawa, kamar yadda wasu suka bayyana takaicinsu a game da hakan.
Ya kamata idan an rage din, ya kamata a ce su dinga ragewa, kamar hakan zai fi. Tunda an samu sauƙi, su ma sun samu sauƙi, ya kamata su ma su sauƙaƙa wa al'umma. Ya kamata idan an rage din, ya kamata a ce su dinga ragewa, kamar hakan zai fi. Tunda an samu sauƙi, su ma sun samu sauƙi, ya kamata su ma su sauƙaƙa wa al'umma.
Fasinjoji muna gani kamar rashin adalci ne. Mutum yana son ya zama adali, in an ƙara ya ƙara, in an rage ya rage. To amma ni ƙarin da ake magana ban san ma ya ƙarin yake ba. Tun da farkon man nan ana maganar 600 da nawa da 80 ne ko da 50. To kuma yanzu ni na ga shekaran jiya ma da zan tafi Kaduna, man naira 700 na gani a gidan mai, haka aka zuba.
Shin ko me yasa masu ababen hawa na haya ke ƙara kuɗin, musamman ma masu sana'ar keke napep?
Sabida in ya sauka zan rage, in bai sauka ba zan rage ba. Eh mana, sabida manya sauko ba, sassauta fasinjoji mana.
Gaskiya dai wannan maganar kamar dai magana ce ta mutane akan cewa ba a ragewa, amma in dai dan adaidaita ne, in dai mai ya hau kuɗi yana hawa, in mai ya sauka ana rage kuɗi. Ni dai a inda nake ɗauka, in mai ya tashi zan ƙara kuɗi, in mai bai tashi ba kuma za a rage kuɗi. Magana ta domin Allah, a haka muke ɗauka.
Game da wannan abu ni ra'ayina akai, yanzu maganar da kike yi yanzu ai ba a rage kuɗin mai ba dai har yanzu. A gaskiya yanzu babu wani gidan mai da suka rage a yadda da yake, ba wani gidan mai yanzu da ya haura yake. Dama duk wani gidan mai da a da yake bai rage ba, to har yanzu shi ma yadda yake bai ƙara ba, wanda kuma ya ƙara bai rage ba har yanzu. Ko ba mu rage ba, fasinja da kansa yake rage yayi. Sannan kuma in kika yi la'akari da mu, kin ga ana ƙara mana sai a ninka mana ya kai wajen ƙarin 500, mu kuma fasinja ya ƙara mana da yawa ma ya ƙara mana 50.
Daga ƙarshe sun yi kira ga mahukunta da masu ruwa da tsaki wajen su duba halin da ake ciki domin sauƙaƙawa al'umma. Zainab M. Ilyas a labaran Muhasa.
To labaran na zuwar muku ne daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Kuma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube duk @MuhasaTVR.
To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Wata matashiya mai suna Blessing mai shekaru 34 a duniya ta hallaka kanta ta hanyar shan maganin ƙwari a garin Warri da ke jihar Delta. Sai dai har yanzu babu cikakken bayani game da dalilin da ya sa matashiyar ta kashe kan nata. Amma wata ƙawar matashiyar mai suna Ejiro ta bayyana cewar ta kashe kanta ne sakamakon matsananciyar damuwa da ta shiga. A cewar ta, marigayiyar ta sayo maganin kashe ƙwari mai suna Sniper, sannan ta shanye ba tare da kowa ya sani ba. Sai ta rubuta takarda ta ajiye a kusa da ita. A cikin takardar ta bayyana cewa ta shiga damuwa kuma babu wanda ya taimake ta daga 'yan uwa da abokan arziki. Har zuwa wannan lokaci dai 'yan uwan matashiyar sun binne ta. A ranar 7 ga watan Mayun shekarar 2024 ake bikin ranar asma ta duniya da ƙungiyar Global Initiative for Asthma ta shirya da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya da aka kafa a shekara ta 1993, wanda ana gudanar da ita ne a kowane 7 ga watan Mayu a duk shekara don wayar da jama'a kan cutar asma. Ga rahoton da Zubaida Abubakar Ahmad ta haɗa mana.
Ciwon asma na ɗaya daga cikin cututtuka da ba a iya ɗauka haka kawai, wato ba cuta ce da ake iya ɗaukanta ta hanyar iska ko kuma ta hanyar mu'amala da mutane ba. Masana na cewa waɗanda ke fama da wannan cuta na asma sun kai mutum sama da miliyan 260, kuma sama da mutum 450,000 ke mutuwa a duk shekara a duniya. An yi kira ga ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiya da su wayarwa da al'umma kai game da wannan cuta. Aisha Abubakar tana ɗauke da wannan cuta na asma tsawon shekaru, ga abin da take cewa game da cutar.
Sunana Aisha Abubakar, ina fama da ciwon asma shekara 17 kenan muna fama. Amma ni lokacin da yake yawan tasar min gaskiya idan zafi yayi yawa ko sanyi yayi yawa ko irin idan na jirma haka da damuna kenan. To a lokacin gaskiya ina shiga wani hali, zaki farko dai zaki ji ƙirji ya riƙe, daga ƙirjin nan ya riƙe kuma zaki fara jin numfashin yana sama yana sama. To daga haka kuma idan har ba magani a kusa ko irin dai baka wannan, zaka ji numfashin ya ma ɗauke gaba ɗaya wani lokaci. To yanzu kuma gaskiya lokaci yayi, inhaler ta yi mana tsada sosai. Da mukan siye ta 1,500. Takan kai mana sati 2, 3. To amma yanzu inhaler sai ka siye ta 4,000. Kin ga ai sai dai addu'a, sai dai kiran kawai da za mu da gwamnati ta taimaka mana wajen sauƙaƙa mana rayuwa. Kuma ga yanayin namu sai a hankali, boda ce ta numfashi. Duk lokacin da aka ce babu wannan abin numfashin da muke shaƙa, to komai zai iya kasance. Dama muna tsakanin mutuwa ne da rayuwa.
Dr. Umar Ilyas, masani ne a ɓangaren binciken cututtuka daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya yi mana ƙarin bayani akan wannan cuta na asma.
Asma cuta ce da muka term a cewa hypersensitivity, wani tana tashi lokaci zuwa lokaci ga wanda yake ɗauke da wannan cutar yayin da ya tsinci kansa a cikin yanayin da jikinsa baya so sakamakon allergy. Ita dama allergy shi ke kawo allergy, ita cutar allergy ce, ma'ana ƙura, sanyi da sauransu makamantansu. Idan jikinka baya so ka zamanto exposed to su, to wannan abun za su tashi. Matakin kare kai da mutum zai ɗauka wanda yake ya ƙunshi wannan abubuwan a cutar shi ne ya zama cewa ya san abin da yake barazana cikin sai ke barazana gare shi, ya san abin da yake allergy tare da shi. Duk wani allergy exposure da ya san cewa idan ya zama ya expose kansa da shi, ya kare kansa daga shi. Shi ne babban major precaution saboda.
Taken ranar na bana wayar da kai da jaddada buƙatar ƙarfafawa masu fama da cutar asma da ilimi da ya dace domin tafiyar da cutar tasu da sanin lokacin da za su nemi taimakon likita. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Babbar kotun jihar Ekiti da ke Ado Ekiti ta yanke wa wasu 'yan fashi da makami uku hukuncin kisa ta hanyar rataya. 'Yan fashi da makamin su uku sun haɗa da Oyebanji Sola, Jimo Aziz da kuma Ogunlade Babatunde. Ga Hauwa Abubakar Sadiq da ci gaban rahoton.
Kotun ta yanke wa Babola Bidemi hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali yayin da ta wanke Akinwale Oluwaseun. An fara gurfanar da mutanen ne tun a ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2022 a gaban mai shari'a Lekan Ogunmoye. Ana zargin su ne da aikata laifuka guda biyar da suka hada da haɗin baki, fashi da makami, Ajiyar kayan sata da shiga ƙungiyar asiri. Kotun ta tabbatar da cewa mutanen sun yi fashin talabijin ɗin bango, agogon hannu, riguna da wanduna da kuɗi da sauransu ga wasu mutane guda biyu, Tijjani Omowumi da Oguride Olumide. A lokacin da suka yi fashin suna ɗauke da sanda, adduna da bindiga, wanda hakan laifi ne a dokar ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa fashin ta bayyana cewa sun shigo ɗakinta ne da misalin ƙarfe 10 na dare suna riƙe da makamai. Ta ƙara da cewar wani daga cikinsu ya yi niyyar mata fyaɗe, sai ɗaya daga cikin 'yan fashin ya hana sa. Alƙalin kotun, mai shari'a Lekan Ogunmoye, ya ce ya yanke musu hukuncin ne domin hakan ya zama izina ga 'yan baya. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa.
Tun bayan da hukumar kula da samar da wutar lantarki ta ƙasar nan NERC ta umarci kamfanonin da ke samar da wutar lantarki a ƙasar da su rage yawan wutar da suke baiwa ƙasashen wasu maƙwabta, 'yan Najeriya ke tambayar ko hakan zai ƙara yawan wutar da suke samu. Ga tattaunawar da Muhasa ta yi da Dr. Ahmad Abubakar, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
To, da farko dai shi wannan wutar Najeriya ana samunta ne daga yankin kogi na Kwara, wanda ake ce masa kogin Kwara. Wannan kogin ba a Najeriya yake kawai ba, kogi ne da ya kwararo daga wasu ƙasashe ya yanko har ya zo ƙasar Nijar, wanda tsayinsa a ƙasar Nijar ɗin ya ma fi namun yawa, sannan ya shigo Najeriya, sannan ya rabu biyu, da akwai wanda yake daga Benue, daga cikin Kamaru yana kwararowa, shi ma ya ke ƙarasawa can zuwa Delta, yake zuba zuwa cikin teku. To amma mu inda wato kamfanin samar da wutan namu yake yana Kainji, kuma yana amfani da wannan kogi ne. So dalilin da ya sa aka ba wa Nijar wuta a zamanin wajen 1975 ko kuma 1970 ne zuwa 75 aka ƙirƙiri wannan ma'aikatar wato haɗa wutar lantarkin. An yi yarjejeniya, aka sa hannu cewa ƙasar Nijar za a dinga bata wannan wuta, ita kuma ba za ta datse wannan kogin ba, because idan ta ce za ta yi dam akan wannan kogin, to gudun ruwan zai ragu. Idan yawan ruwan ya ragu, ba za mu samu isasshen ruwan da za mu dinga injinan mu za su dinga ba mu iya ƙarfin wutar da muke so ba. Gaskiya ba za a samu ba, saboda ba wai dakatar da ba su wutar shine zai zama ana samun wannan wutar ba. Bari in gaya maka mai sauraro, idan baka sani ba, idan ka kasafta wutar da ake samu, wadda ake jefawa garin Lagos da yankin Yarabawa, in aka ɗebo ta aka rarraba ta, ta ninka ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin wanda ake turowa jihohinmu na arewa, bare wata Kano, bare wata Kaduna. Wannan gaba ɗaya wutar Najeriya fa Lagos ake bawa, fiye da yawanta tana Lagos. A can suke da kamfanoni, a can suke da gurare da dama. Saboda me? Su suna yi ne don su ƙarfafa tattalin arzikin ɓangaren Yarabawa.
To a ƙasashen ƙetare kuwa, an rantsar da Putin a matsayin shugaban ƙasar Rasha a wa'adi na biyar, wanda hakan ya ƙara tsawaita lokacin da ya kwashe yana mulkin ƙasar. A cikin jawabinsa bai ba da haƙuri game da mamayen Ukraine ba, ya kuma yi wa 'yan ƙasar alƙawarin cewa Rasha za ta fita daga cikin mawuyacin halin da take ciki a yanzu. Shugaba Putin ya kuma dage kan cewa a shirye yake tattauna da ƙasashen yamma, amma tare da martaba juna. To a nan kuma, wata kotu a ƙasar Malawi ta yi watsi da tuhumar da ake yi wa mataimakin shugaban ƙasar Saulos Chilima na cin hanci da rashawa, bayan da mai gabatar da ƙara na ƙasar ya bayar da sanarwar dakatar da shari'ar. Ba a bayar da dalilin yanke hukuncin ba. An kama Chilima ne a watan Nuwamban shekarar 2022 bisa zarginsa da karɓar kuɗi a madadin ba da kwangilolin gwamnati, amma kuma ya musanta zargin. Matakin ya haifar da ayar tambaya kan yadda gwamnati ke tafiyar da shari'a kan zargin cin hanci da rashawa. Kamen mataimakin shugaban ƙasar ya biyo bayan tuhumar da ake masa na karɓar kuɗi domin bayar da kwangiloli ga wasu kamfanoni biyu da ke da alaƙa da ɗan kasuwa kuma ɗan Birtaniya Zuneth Sattar. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. An ji cewa Kashim Shettima ya fasa zuwa ƙasar Amurka. Babban bankin CBN ya sa sabon harajin tara kuɗi ta intanet. Gwamnatin Kano za ta fara ƙididdige yawan matattun da ake binnewa. A ƙasashen ƙetare, Vladimir Putin ya yi rantsuwar yin wa'adin mulki na biyar a ƙasar Rasha. To iyakacin abin da ya sauka kenan a madadin dukkan wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa a huta lafiya.